Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa yanzu-yanzu gwamnan jihar Adamawa wato Ahmadu Fintiri zai yi taron manema labarai. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya shirya taron manema labarai biyo bayan sanarwar da hukumar INEC ta fitar da dakatar da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar. Wannan dai na zuwa ne bayan halin da jihar ta tsinci kanta a ciki na ruɗani, bayan da ɗaya daga cikin jami'anta ya sanar da cewa 'yar takarar gwamna ta APC Aishatu Dahiru Binani ce ta lashe zaɓen gwamnan jihar. Tuni dai hankula suka koma kan jihar domin sanin wanda zai lashe zaɓen tsakanin 'yan takarkarin biyu. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa wa jihar Adamawa gwamna wanda zai zama shine mafi alkhairi a gare ta, amin summa amin. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ciyar da ƙasashenmu lafiya, amin summa amin.